الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا ɗaya ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan ɗaya, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan da a cikin Abwabul Janaizi ar Rasulullah. Yau za mu tashi babi na 64, shine babu ma ja'a fi sana'il hasani alal mayyiti ko alal maiti. Ai duk mun ce ya halatta, ko ka ce alal maiti ko ka ce alal mayyiti. Babun da ya zo zai mana bayani akan kyakkyawan yabo, as-sana'il hasani, kyakkyawan yabo, alal mayyiti, ga mamaci. An gani mamaci ya mutu, ai ma kyakkyawan yabo, malam ina da falala. Ko kuma mutum ya mutu a faɗi sharrinsa, malam yana da bala'i, shi ma masifa ne. Duk akwai. Mamaci ya mutu ai ma kyakkyawan yabo yana da falala, mala na mu ji falalar. Ko kuma mamaci ya mutu a yi man mummunan ainihin yabo, a yi man mummunan batu, an gane, shi ma yana da bala'i. Bala'i ne. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ka ba mu kyakkyawan yabo bayan mun rasu. Malai ya ce haddathana Ahmad ibn Mani'in qala haddathana Yazid bin Haruna qala akhbarana Humayd an Anas qala, ya ce Anas ya ce murra ala Rasulillahi bi janazatin, an shige jana'iza ta wajen Annabi, an shige da jana'iza, an gane, wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa asanau alaiha khaira, shine mahallin karatun. Sai sahabban Annabi suka yabe ta da alkhairi. Hadisin dogo ne, amma nan Imam Tirmidhi sai ya takaita mana shi. Fa qala Rasulullah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wajabat, ta wajaba. Sun qala, sai ya ce antum shuhada'ullahi, ku ne shaidun Allah, an gane, fil ardin, a doron ƙasa. Shin wannan maganar sahabbai kadai ake nufi? An gane, ko gamammiya ce? An gane, al'ummarsa musulmai mumine ake nufi, shi yafi inganci. An gane, an ce ba keɓance ta ga sahabbai ba kawai. An gane, ku musulmai ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. Amine, kamar yadda za mu ji batun, ba lallai sahabbai kadai ake nufi ba, saboda lafazin ya taso ne amma ya jage za antum, kaga kamar sahabbai ko Allah yaudu ilaihim, ana ganewa ko ad-damir din. To amma malamai sun ce a'a, antum, ku musulmai, shaidun Allah ne a doron ƙasa. Idan kuka yi bin mutum, Allah ya yarda. Idan kuka faɗi sharrinsa, Allah ya karɓa. An Anas, an karɓo daga Anas radiyallahu anhu, annahu qala, ya ce murra ala Rasulillahi bi janaza, an shige da jana'iza, an gane, ta gaban Annabi. Fa asanau alaiha khaira, sai suka faɗe ta, suka yabe ta, suka faɗi alheri a kanta, suka yabe ta da alkhairi, shine ma'ana. Fa qala Rasulullah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wajabat, ta wajaba, ai sabatat lahu aljannatu, aljanna ta tabbata gare shi, kama fi hadisi al'ati, kamar da zai zo a hadisin mai zuwa, ai ya kawo hadisi na gaba. Wa fi riwayatin Muslimin, a wata riwaya ta Imamu Muslim, Annabi cewa i wajabat, wajabat, wajabat hasu uku. An gane, ai mukarraran thalatha marratin, sai da ya maimaita hasu uku, yana ta wajaba, ta wajaba, ta wajaba. Wata kararu, inji Imamun Nawawi, Imamun Nawawi ya ce maimaita wannan da Annabi ya yi lita akidil kalamil muhtammi bi takararihi, dan a nuna ma ƙarfafa zancen da aka damu da shi, zancen da yake da muhimmanci. Annabi yana son ya nuna mana muhimmancin abin, sai yasa Annabi ya maimaita. Dan me? Li yuhfaza, dan a haddace, wa yakunu ablagh, ya zama ya fi shiga cikin ƙwaƙwalwa. Wajabat, wajabat, wajabat. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ta Imam Muslim ya kara da cewa wa murra bi janazatin, da mun nace muku hadisin dogo ne, sai aka shige da wata jana'iza, fa usni alaiha sharran, ita kuma sai aka ambace ta da sharri. Aka ce kalmar fa usniya, kaji a can an ce fa usniya ko, an gane, alaiha me khairan, nan kuma fa usniya alaiha sharran. Malamai suka ce ana yi, ya halatta. Gashi a nan an yi.
Sai aka ambace ta nan zaka faɗa. Ba an ce an yabi mutum da sharri? Can an yabe ta da alkhairi, nan kuma sai ka ce sai aka ambace ta da me? Da sharri. Tunda za a yabi mutum da sharri ne? Can an yabe ta da alkhairi, nan kuma sai aka ambace ta da sharri. Su dai sahabban nan. A nan faƙala annabiyullah, sai annabi ya ce shi ma wajabat, wajabat, wajabat. Sannan sai ya ce antum shuhada'ullahi fil ardi. Yasa na ce muku hadisin dogo ne, amma a nan Imamu Tirmidhi aka ce sai ya takaita mana wajen fa usniya alaiha khairan, saboda ya ce me? Babun ma jaa fil me fi sana'il hasani alal mayyiti. Ai a nan ya takaita mana, amma hadisin dogo ne, an gane. An shige aka yabe ta da alkhairi, aka shige da wata aka ambace ta da sharri. Annabi ya ce duk wajabat, wajabat. Annabi ya ce antum, arwai Imamu Muslim ya ce antum shuhada'ullahi fil ardi, sai dai maimaita su uku shi ma, antum shuhada'ullahi fil ardi, antum shuhada'ullahi fil ardi, sai dai maimaita su uku, kamar da ya ce wajabat, wajabat. Shi ma litakarari ko lita akidit takarari, dan ya nuna mana muhimmancin abun. Ku shaidun Allah ne fa a doron ƙasa. Ku ya ku al'umman musulmai, ya ku al'ummata, shaidun Allah ne a doron ƙasa, shaidun Allah ne a doron ƙasa. Qala al-jami'u afallahu anhu, babban malami afallahu anhu ya ce al-haqqu, magana ta gaskiya, kaunuhu aman, wannan magana ta annabi gamammiya ce, lissahabatin ga sahabbai, wa gairihim, da waninsu, minal mu'minina, daga cikin mu'minai. Saboda me? Lin nususul kathira alwadiha, an gane, fi zalika, yaso saboda nasussuka masu yawa da suka nuna ba sahabbai kada yake nufi ba, a mu'minai gaba ɗaya yake nufi, da sahabban ne da mu'minai duk gaba ɗayan mu shaidu ne mu a doron ƙasa. An gane. Na farko dai akwai hadisin da ya zo, shine zai dan kawo mana din. Akwai hadisin da Imam Bukhari ya fitar da shi da cewa ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bi khairin. Kaga nan wajen ai kowa ya shiga. Duk musulmin da aka samu mutum huɗu suka yabe shi da alkhairi, adhalahu Allahu aljannata. Kaga nan ai ba ya ambaci sahabbai ba, cewa akai duk musulmin da aka samu musulmai suka yabe shi da alkhairi guda huɗu kawai ma, Allah kai mana in Allah ya adkhalahu aljanna. Sai muka ce ya Rasulullahi, har uku ma? Annabi ya ce har uku ma. Muka ce ya Rasulullahi, har biyu ma? Annabi ya ce har biyu ma. Ya ce kai dai ba mu tambaye shi akan mutum ɗaya ba. Ya ce kuma wataƙila da mun tambaye shi akan ɗayan zai ce eh ɗayan ma. Sai malam ya ce wannan asarhu ai wannan ya fi bayani ɓalo-ɓalo akan aman lil musulmina, tunda cewa eh duk mutum, duk mutanen da suka yabe shi, a ganin an ambaci sahabbai nan ya zama amine ga musulman duniya baki ɗaya. A wata ruwayar da ta zo a cikin Sahihul Bukhari din dai, fi kitabi shahadati, Imam Bukhari ya kawo hadisin da lafazin cewa al-mu'minuna shuhada'ullahi fil ardi. Kaga ba antum ba. In an ce antum kun ce ku sahabbai, an ce sahabbai ake nufi. Wannan ruwaya kuma ba al-mu'minuna, mu'minai, shuhada'ullahi, shaidun Allah ne, fil ardi, a doron ƙasa. Kaga sahabbai sun shiga, duk wani mumini ya shiga ila yawmil qiyamati. Ana gane karatun aiko har tashin alkiyama. A wata ruwayar ya ce Imamun Nasa'i ne ya fitar da ita a cikin daga hadisin Abi Huraira a wannan babi kuma bina wa hadhihi alqissa, irin wannan kissa ta cewa an tawo me, an gane ko, an shige da jana'iza suka yabe ta da alkhairi, annabi ya ce wajabat, wajabat. Aka shige da wata jana'iza suka ambace ta da sharri, annabi ya ce wajabat, wajabat. Da ƙarshe sai annabi ya ce al mala'ikatu shuhada'ullahi fis sama'i wa antum shuhada'ullahi fil ardi. Mala'iku su ne shaidan Allah, masu kai shaida, masu shaida a sama, ku kuma ku ne shaidan Allah a doron ƙasa. Kai wa minaha, daga cikin dai hadisin da suke tabbatar mana da wannan magana ana nufin wai duk amine. Malam yake cewa irin dai wannan hadisi na Abi Huraira a irin wannan babi da annabi ya ce inna ba'dakum ala ba'din la shahidun, amine, hakika shashin ku ya ku al'ummata, an gane ko, shaida ne ga shashi. Wannan hadisin, waɗannan hadisai da Imamu ainihin Muhammadu al-Itubi ya kawo, yana son ya nuna mana ba sabai kare ake nufi shaidu ba, duk musulmai ne. Saboda kai ƙoƙari ka malam ka aikata aikin alkhairi dan ka samu shaidar mu'minai. Ina fata an gane. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce wa zahiru, zahirin magana aji da kyau, annal ladhi asanu alaihi sharran, kaga wancan da suka ambace shi da sharrin can, min al-munafiqina, malam munafiki ne.
In ba munafiki ba kaji annabi ya shiru? Annabi ya ce dan me kuka ambace shi da sharri ba? Yace domin me? Qala al-hafiz, Hafiz ma ya ce yurshadu ila zalika. Me yake mana nunin munafiki ne? Abinda Imam Ahmad ya fitar daga hadisin Abi Qatada da isnadi gangariya malam, ya ce annahu lam yusalli ala allazi asanau alaihi sharra, annabi bai masa sallah ba. Bai wannan wanda suka ambace shi da sharrin nan annabi bai masa sallah ba. Wa salla ala al-akhar, kuma aka ga yawa ɗayan sallah da suka yabe shi da alkhairi, sai yake nuna munafiki ne wancan. Wannan ya tabbata malam. Malam yake cewa hadisu Anas ɗin nan, hadisin nan na Anas muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 16 da suka fitar da wannan hadisin. Malam ga kaɗan daga fiqhun hadisin nan. Malam ya ce na farko dai fiqhun da Imam Tirmidhi ya fitar. Na biyu an shar'anta mana kenan me? An shar'anta mana yabo alal maiti ga wanda ya mutu, bima fihi, da abin da yake tattare da shi na alkhairi ko na sharri, an sunnanta mana, an shar'anta mana lila haja, idan da buƙatuwar haka. Kuma wala yakunu min al-ghibati al-muharrama, wannan ba giba bace, ba shi daga cikin giba wacce aka haramta, ambaci wanda ya mutu da alkhairi ko a ambace shi da sharri. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan jawazu sana'in nasi, an halatta mana yabon mutane alal mayyitin ga mamaci, domin Imam Bukhari da haka ma yayi babi shi fiqhun da ya fitar kenan a wannan hadisi. Sai ya ce me? Babu sana'in nasu alal mayyiti. Ashe ya halatta mutum ya mutu jama'a su ta ambatarsa da alkhairi, kada ce akai dan me kuke faɗe? A ya halatta mala, an gane. Kuma me ya ce? Masharu'iyatu sana'i, yana nuna mana yabo alal mayyiti wa jawazuhu mutlaqan, ya halatta kai tsaye, amma sabanin rayayye. In dai mutum ya mutu ya halatta ya yabe shi kai tsaye a ko ina a gaban kowa. Ana ganewa? Sabanin rayayye. Me ma'ana sabanin rayayye? Fa innahu manhiyun anhu, domin in rayayye ne an hana idan zai bayi zuwa ya ja ma bala'i, ya ja ma girman kai, tunda shi yana raye. In ya ji yaban ko aka yi a gabansa, ina fata an gane, zai iya ja ma bala'i. Shi ma ana tsoron haka. In ko ba a tsoro a iya yaban nasa, kamar yadda annabi ya yi sai da na Abubakar a gabansa baya tsoro. Abubakar imaninsa ya kai, an gane ko, gazgatawarsa ta kai. Amma kuma akwai hadisai da annabi da dama ya ce kada ya yi mutum a gabansa. In kun yabe shi a gabansa ko ku yabe shi ya kai gabansa, kun yanka shi, mama na kun yanka shi, kun cuce shi, zai ya haifar da jiji da kai da shauran. Sai yasa aka ce mamaci kai tsaye ya halatta, domin zai ji? Ai ba zai ji ba shi wannan, ko ba haka ba ne? Wancan abin da ake tsoro ya kauko, amma rayayye fa a kiyaye. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan akwai falala ta wannan al'umma. Hadisin nan yana nuna mana falala ta wannan al'umma. Menene falalar tata? Da ta zama shaidun Allah a doron ƙasa. An gane, shauran al'ummatai ba mu ji haka ba. Mu ko gashi annabi ya tabbatar mana da cewa mu shaidu ne na Allah a doron ƙasa, domin Allah yana cewa ma wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan, sai ya ce me? Litakunu shuhada 'alan nasi, dan mu zama shaidu a doron ƙasa, ba ma a nan duniya ba, har a lahira. Har a lahira al'umma annabi ita za ta shaida wa shauran al'ummatai gaba ɗaya. Allah ya kira annabi Nuhu, ya kira Annabi Adamu, ya kira Annabi Musa. An gane, ka isar da sako? Al'umma a ce kai ya isar da sako, su ce a bai isar ba. Haka ma al'ummatan za su ce, mu sai mu ce ya Ubangiji sun isar. Ya ga kuka sani, kai ka ba mu labari a Qur'ani. Ka gani, wannan daraja ce malam. Allah mun gode maka. Wa minaha, daga fiqhun hadisin nan malam ya ce aiwatar da hukunci da zahiri. Ana yin hukunci da zahiri ne, ba ruwanmu da baɗini. An ga mutum yana aikin alkhairi, zahiri ne, ba ruwanmu da zuciyarsa, me ya shi da alkhairi. Yana aikata ayyuka na sharri, inda buƙata a ambaci sharrinsa, inda buƙatar haka. An gane, in ba buƙata kada a ambata, ko ya mutum a ambata inda buƙatar hakan, kamar yadda za mu ji. Wa min daga fiqhun hadisin nan istihbabu tawkidil kalamil muhtammi bihi, ana nuna mana mustahabi ne, sunna ne a jaddada magana in tana da muhimmanci to a maimaita ta, ya halatta saboda a kiyaye. Hakan kuma ya fi zama wajen kiyayewa, kamar yadda annabi ya nuna mana wajabat wajabat wajabat, ya koya mana mu ma idan magana tana da muhimmanci a nanata ta, gobe a ƙara nanata ta, jiba a ƙara nanata ta, ko a take a nan a nanata, a nanata, a nanata, ya halatta.
Daga cikin fiqhun hadisin nan na bakwai, annahu asalun fi qabul shahada bil istifada. Hadisi ne yana nuna mana shine asali wajen karɓar shaidar mutane da yawa. Idan aka samu mutane da yawa suka yi shaida, malam, ana karɓa. A nan alƙali ma dole ya karɓa. An gane? Wa anna aqallaha, hadisi yana nuna mana mafi ƙarancin shaidu isnani, mutum biyu, malam. Saboda hadisin Sayyidina Umar da za mu faɗa a nan gaba, da ya ce sai muka ce har mutum biyu ma, sai annabi ya ce har mutum biyu ma. To ita ce mafi kankanta, amma ba a karɓar shaidar mutum ɗaya kenan. Mafi kankanta karɓar shaida mutum biyu, mafi yawa kuma ba adadi. Wa minaha, daga fiqhun hadisin nan, ma qalahu Ibnu al-Arabi, abin da babban malami, malamin fiqhu Ibnu al-Arabi ya faɗa. Ibnu al-Arabi nace ma, ba Ibnu Arabiyyin ba, shi wannan munkar ne, an gane ko? Kuma sannan aikinsa ma munkar ne. Shi wannan suna ne na kira, shine a ce Ibnu Arabiyyin. Shi kuma wannan Ibnul Arabiyyi babban malamin fiqh ne, malamin hadisi, ba maliki ne shi Ibnul Arabi. Amma Ibnu Arabiyyin din can, shi kuma wannan zindiki ne. Ina fata an gane, ku kiyaye da kyau, zindiki ne wannan, Allah ya tsare mu. Fi jawazu shahada, dan shi kirkiro Allah yana ko ina, ina daga ciki shi kirkiro masu cewa su alloli ne a yanzu ma, an gane ko? Duk aqidarsu suka ɗauka. Mutum ya kalle ka ya ce shi Allah ne. Da azumi kawai na ga mutum yana ta cin abinci, sai na ce kai kuwa bawan Allah, ai da ya kalabe. Sai ce mu muka ci ai azumin, ni na ce fa ai azumin, ni fa na wajabta azumin. Malai na tsallaka titi, ina can ɓangaren kawai na tsallako nan, kada kwaran kwatsa ta sauka ta hada hadda mu ko ba hadda ni. Wallahi na tsallaka titi na koma can gefe, ba wani wazi da zaka mai yaji, rigima za ku yi kawai, kai gaba kawai ka rabu da shi. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Suna nan da yawa. Wannan fa magana da nake ma an kai shekara 20 ma. Allah zai shekara 20, ba wai kwanan nan ba ne. Dan tun na dan batta farkon fara aiki na kenan, yau kuma 35 na gama aiki. Kaga wajen 30 ma da biyar zaka ce ake wannan aqida a garin nan. Allah ka tsare mala. Yanzu ne take fasuwa, take bayyana. Tun talatala sun daɗe suna yi, kaji tun muna yara malam aka kawo ta. Malam yake cewa wa minaha, daga cikin fiqhun hadisin nan, ma qalahu an-Nawawi, abin da Imam an-Nawawi ya faɗa, mu ji da kyau. Yace fa in kila, idan ka ce kaifa mukkinu bi sana'i bi sharri ma al hadith sahihi fil Buhari wa ghayruhu fi nahi. Yace annan nahaya, hani da akai an sabbil amwati, zagin matattu, huwa fi ghairil munafiki, in ba munafiki ba ne. Amma in ka tabbatar wanda ya mutu munafiki ne, ka zagar din. Wasa'iril kuffari, idan ba kafirai ba ne. Wa fi ghairil mutazahiri bi fisaqin, in ba wanda yake bayyanar da fasikanci ba ne. Amma musulmi ne ma, amma kuma kullum yana bayyanar da fasikanci, fasikancinsa ya bayyana. Aw bid'atin, ko bid'arsa ta bayyana, an gane? To irin waɗannan ya halatta a zage su. Yace fa amma haula'i, kaga waɗannan da na ambato ma ɗin nan, munafiki da kafirai da wanda yake bayyanar da fasikancinsa da wanda yake bayyanar da bid'arsa, fala ya harumu zikruhum bi sharrin. Yace shi baya haramta a ce za a ambace su da sharri in sun mutu. Ka san dalili? Littahziri min dariqatihim, dan ka tsawatar da mutane akan hanyar su, dan ka tsawatar da mutane a ce hanyar su bai halatta abu ba. Wa min al-iqtida'i bi atharihim, dan kada a rinka koyi da su. Wa takhalluqi bi akhlaqihim, dan kada a ɗabi'antar ɗabi'o'in su. Yasa ya ga fada ga cewa na fa mugu ne fa, dan bid'a ne, ku kiyaye. Ina ba ta an gane, a zazzagar a tsine marma ya halatta, saboda dan bid'a ne, dan jama'a su kiyaya, dan kada ya mutu a rinka kwaikwayon sa. Wa hadha hadisu, ya ce wannan hadisi yanzu da muka karanto ma ɗin nan, mahamulun kenan. Yanzu kaga ana ɗaukar sa ala annal ladhi asanau alaihi sharran, cewa wannan da kaji sun ambace yake da sharri kuma a gaban annabi, to kana mashahuran bin nifaqin. An gane, kowa ya san munafiki ne, tunda cikin al'ummar musulmai yake, ba kafiri ba ne. An gane ko? To mashahuri ne yasa baka ji annabi ya magana ba, yayi hiru aw na hawihi ko makamancin haka, mimma zakarana, daga abin da muka ambata. Ai ma'ana ko fasikancin sa ya bayyana ko bid'arsa ta bayyana. Hadha huwa sawabu, inji babban malami Imam Nawawi, ya ce wannan ita ce magana ta daidai fil jawabi anhu, wajen ba da amsa, kuma wa fil jam'i, wajen hadawa, bainahu wa bainan nahyi, tsakanin wannan hadisi da hadisin da aka hana an sabbi, daga zagi. Kaga kenan yanzu ba wanda zai tambayin nema Dan da yanzu ne ya tambaya ce, to ai an hana zagin matattu ko? To ga amsa. An gane, Imamu Nawawi ya bamu wanda duk kaji an zaga, to irin wanda ya halatta a zaga ne, amma fa da dalili, ko dai kafiri ko fasiki da fasikancinsa ya bayyana, ba a ɓoye ma yake yin sa ba. Da Allah ana ko bid'arsa ta bayyana, a bayyane yake, balantana a ce kira yake zuwa bid'ar ma. To sai a gaya jama'a din su kiyaye shi. Wannan ya mutu ya ce to Allah raka taki gona, ko Allah ya ƙara nauyin ƙasa, ko Allah ya tsare, duk zaka iya wannan, ya halatta. Allah ya datar da mu. Malam ya ce wa fil babi, a wannan babi, an Umar, an karbo irin wannan hadisin daga Sayyidina Umar, wa Ka'ab bin Ujrata, da Ka'ab dan Ujrata, wa Abi Hurairata, da Abi Huraira. Ɗin nan malam mutum uku nan duk sai da ya kawo hadisan su, kuma da hadisai ne gangariya ingantattu malam. Qala al-Iraqi, babban malami Iraqi ya ce wa fil babi, a wannan babi akwai wanda Imam Tirmidhi bai ambata ba, an karbo irin wannan hadisi daga Salamatu bin al-Akwa'i, sadaukin Annabi kenan, wa Ibn Umar, an karbo irin wannan hadisi daga Ibn Umar, shi ma ya kawo su, duk sun inganta. An gane eh. Haddasana Yahya ibn Musa, da man ya ce akwai hadisi a ina gaba ko da ya ce hadisi guda biyu ya kawo a wannan babi. Haddasana Yahya ibn Musa wa Harun bin Abdullah al-Bazzazu. An gane, yadi yake sayarwa, shine al-Bazzazu, yadi yake sayarwa. Qala haddasana Abu Dawud ad-Dayalisi قال حدثنا داود بن أبي الفراتي قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبي الأسود الديلي، ko kace Du'ali, daga Abul Aswad Dili ko Addu'ali, sahabin Annabi ne, a tabi'i ne, ɗalibin Sayyidina Ali ne, shine wanda ya fara kirkiro nahu, shine Abul Aswad Du'ali ne. Duk a karanta da muke a nash'atin nahawi, in kana karanta lokacin da aka kirkiro tarihin nahawu, zaka je na tikewa. Shine wata rana suna zaune da daddare, yasa ta kalli sama, daga taurari sun yi kyau, sai ta ce ma hasanu sama'i, sai ya ce nujumuha. Sai ta ce ba haka nake nufi ba, ni ba tambaya ne ba. Shi sai ɗauka tambaya ta yi, tunda ta ce ma a hasanu as-sama'i, ku kiyaye karatun. Sai ya ce nujumuha, kai me yafi kyau a saman nan ne? Sai ya ce taurarinta. Sai ta ce ya baba, ta'ajjubi nake nufi, ni ina nufin kai taurarin nan malam kyansa yana da ban mamaki. Sai ya ce cewa zaki ma a hasanar sama'a, iftahi faki, ma a hasanar sama'a zaki ce, shine ta'ajjubi. To amma an ga ciki ka ce ma a hasanu as-sama'i, kuskure ne. A gani ko Balarabe ya ce ne ya garzaya wajen Sayyidina Ali, ya ce ya Sayyidina Ali, kaji malam ujuma Hausa ta ba cakuɗa da Hausawa, ba bai bai ba ne ko Hausawa, cakuɗa da waɗanda suke ba Larabawa ba, sun fara lalata Larabci. Sai ya ce to tafi ka je ka tsara, ka ce alfa'ilu marfu'un almafa'ulu mansubun. Shi ya fara tsara maka kamar yadda ake cewa. Ya dan fara ya ce to inhi na hawa haza, yasa ka saman nahawu, inhi na hawa haza, je ka irin misalin nan da na baka, kai kuma kai ta bin diddigi kana tsarawa. Sai ya ci gaba da tsarawa iya inda ya samu, malamai suka zo aka yi ta ɗorawa, aka yi ta ɗorawa, har yau ɗorawa ake akan ilimin nahawu. Da Allah ana ganewa, ka ji asali. To wannan bawan Allah ne, kamar yadda ne ake ta bamu labari. In ka karanta duk inda zaka baka labarin ya asalin tushen nahu, zaka je daga Abul Aswad Du'ali, ko ka ce Dili ko Du'ali, kamar yadda muka faɗa ɗin nan. Ƙala shi yake bamu labarin nan, yace qadimtul madinata, nazo Madina, fajalastu ila Umar bin al-Khattabi. Kaga tabi'i ne, ka gane. Yace sai na zauna kusa da Sayyidina Umaru, kuma a shekarar da nazo ana ta mutuwa, kaji annoba ta shigo Madina a lokacin ana ta mutuwa. Famarru bi janazatin, sai aka shige da wata jana'iza ta gabansa. Fa asanu alaiha khairan, sai al'umma jama'a sai suka yi ta da alkhairi. Fa qala Umaru, sai Sayyidina Umar yace wajabat, ta wajaba. Fa qultu, sai na ce li Umar, ga Sayyidina Umar, wa ma wajabat, menene abin da ta wajaba din? Qala, yace aqulu kama qala Rasulullah, ni ma na faɗa ne kamar yadda Annabi ya faɗa, domin Annabi ya ce ma min muslimin, babu wani musulmi ya shahadu lahu salasatun. Kaga nan amini shine abin da zai mun kawo shi a sharhi wannan hadisi da yace kamar da Imam Tirmidhi zai kawo, da Imam ainihin wato Muhammad al-Itubi ya kafa hujja da shi da shauran malamai cewa wannan shaida ba wai sahabban Annabi ne kaɗai in suka yi shaida ga mutum ba, ya jage za har dukkan musulmai, dukkan muminai, an gane, kuma ya jage za duk wani mutum musulmi. In dai mutum uku, kalmar mutum uku kowa kenan ya shiga, ina fata an gane, in dai mutum uku suka yabe shi, Annabi ya ce illa wajabat lahul jannatu. Allah ka kaddara mana, Allah ka kaddara mana bayan ka mumini. Allah madaukakin sarki, Allah bayan ka mumini sai ya be mu bayan mun mutu. Illa wajabat lahul jannatu, kaji sai aljanna ta wajaba gare shi. Qala ya ce qulna, sai muka ce wasanani, har mutum biyu ma? Qala wasanani, sai annabi ce har mutum biyu ma. Qala ya ce walam nas'al rasulullah, ba mu tambayi annabi anil wahid ba, akan mutum ɗaya. Ha a wata ruwa yake cewa muna zaton da mun ce mutum ɗaya ma annabi zai ce har mutum ɗaya, amma da sharadi in dai ya san shi, kamar yadda za mu ji karatun nan gaba, sai adali, kamar yadda wasu suka faɗa, wasu suka ce kamar yadda za mu ji. An Abil Aswad Du'ali addili kenan, kala ya ce qadimtul madinatan nabawiyyata, na zo Madina garin annabi mala. A wata ruwaya ya ce wa qad waqa biha maradun, a lokacin da na zo rashin lafiya ta faru a garin, ana ta rashin lafiya, ana ta mutuwa, ai wahum yamutuna mautan zari'an, ana ta mutuwa, annoba ce ta sauka. Yace fajalastu, sai na zauna, ila Umara, wajen Sayyidina Umar, ai intaha julusi ila Umar, zamana ya tike wajen Sayyidina Umaru. Famurru bi janazatin, a wata ruwaya ta Imam Buhari famarrat bihim janaza, sai wata janaza ta shige inda suke zaune. Fa asanau alaiha khairan, sai suka yi baita da alkhairi. Ai ma'ana fa asana fa usni ala sahibiha khairan, wanda yake wanda ya mutum malam aka ta yabansa, aka ta yabansa malam. Fa qala Umaru, sai na Umar radiyallahu anhu ya ce wajabat, ai aljanna, aljanna ta wajaba gare shi, aljanna ta wajaba gare shi. Fa qultu, Abul Aswad Du'ali ya ce sai na ce lisil Umara, ga sayyidina Umaru, wama wajabat, menene? Ai hadha shay'un ajibun, wannan abu ne na ban mamaki. Wama ma'ana qaulika, me ma'ana faɗin ka, li kullum minhuma, jana'izar bici, kamar yadda na ga maka nan takaitawa yi ga kowanne na ji ka ce wajabat wajabat, can yabanta akai, can kuma faɗinta akai da sharri, kuma duk na ji ka ce wajabat wajabat. Qala Umaru, sai na Umar ya ce aqulu kama qala Rasulullah. Kaga shi ba mutuwa ɗaya ce ta shige ba, ɗaya ta shige an yabe ta da alkhairi, ɗaya ta shige an yabe ta da an ambace ta da sharri. Sai ya ce ai annabi ya ce ma min musulmin, babu wani musulmi ya shahadu lahu salasatun, da mutum uku za su yi mashaida, a wata ruwaya arba'atun, mutum huɗu, minal musulmina, daga cikin musulmai. Ai mun ji zahiruhu al-umumu, zahirin wannan hadisin yana nuna mana gamamme gaba ɗaya. Wasu malaman suka ce umumin ma sawa'un kana af'aluhu taqtadi zalika, wai shin ayyukansa sun cancanci a yabe shi ko ba su cancanci a yabe shi ba, amma dai al'umma suke yabansa. A nan ne an yi saɓani. Aula koko kamar yadda Imamun Nawawi abin da ya zaba kenan. Imamun Nawawi ya ce amine mutumin nan da aka yabar da alkhairin da gaske ne ko haka kawai suka kirkira, kamar yadda wani bawan Allah da ya ji wannan labarin kafin ya mutu ya sufurci mutane, sai ya biya su kuɗi, ya ba su dubunnai, ya ce da Allah ina mutu akalla wajen mutum 40 aka ce ku ɗauka ta, amma ba kafin ku binne ni ku zagaye garin nan kuna mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Haka suka zagaye garin sannan suka je suka binne shi. Kaga wannan abin yake so ya samu, muna sa rai ya samu. Eh, ni ma ne kyakkyawan fata ya samu insha Allah. Kuna ji da kyau ko? To Imamu Nawawi ya tafi akan haka, ya ce shi kawai ko an yabe shi da kirkin, eh kirkin yake, ko a'a kirkirowa akai kawai. Ka san ana yi ko yanzu ana yi, kaga mutum ya mutu kawai ta ambatansa da alheri, kuma ba shi da wani aikin alheri. An gane kyau ko? A yayi, in ji Imamun Nawawi. Amma wasu suka ce a'a, kamar yadda za mu ji sabanin. Ya ce illa wajaba da lahul janna, sai aljanna ta wajaba gare shi. Kala ya ce kulna wasu naini, har mutum biyu. Kala ya ce wasu naini, har mutum biyu. Walam nas'al rasulullah, amma ba mu tambayi annabi ba anil wahida akan mutum ɗaya. Malam ya ce hadisin nan na Sayyidina Umar, Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Akwai ayyuma guda 12 da suka fitar da hadisin nan. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. Wa Abul Aswad Dili din can, ya sunansa na gaskiya? Ismuhu Zalimu. Ban taɓa jin sunan mutum a ce masa Zalimu ba kuma ba a canza ba. Wannan sunan abu baka ga can Abul Aswad Dili ba, ai alkunya ce. Sunansa na gaskiya Zalimu buna Amrin bin Sufiyana, ba inda aka canza mar, haka babansa ya samar, kuma ban taɓa jin inda aka canza mar ba. An gane da kyau ko? Kala abu a gane malam ya ce ga kaɗan daga cikin fikin hadisin nan.
Wasu suka ce sunansa Amurkai a cikin sharhin sunansa Amr bin Usmana, wasu suka ce sunansa Usman bin Amru, an yi saɓani. Malam yake cewa ga kaɗan daga cikin fiqhun hadisin nan can da aka ce antum shuhada'ullahi fil ardi, mun ji dai annabi ya faɗa ga sahabbai ne, amma fa gaba ɗayan mu'mini ake nufi. An gane da kyau ko? Fiqhu na biyu, shahadatun nasi, shaidar mutane ga mamaci da alkhairi ko su mai ambace shi da sharri. Shin an sharɗanta adala? Shine abin da na ce, wai lallai sai idan adalan mutane ne, ko da mutane ne kawai gama gari kawai suka ringa yaban mutum, kamar kasa'ir shahadati, kamar shauran shaida, shauran shaidu ai ba a karɓa sai adali ko? To wai shin shi ma idan mutum ya mutu sai aka saɓe shi da yabo ko aka ambace shi da sharri, sai mutanen kirki, sai adalai, ko a'a kawai ya isa shaidar musulmai kawai? Inda an ce musulmai, ta yi musulmin nan ba lallai da adali ba. Wa in lam yakunu, ko da ba su siffantu da ainihin wato siffar adala ba wacce aka sharɗanta ta a shaida ta yau da gobe idan ka kai mutum ƙara ko ana neman shaida. Ya ce malam wa alal awwal yadullu hadisu Ka'ab bin Ujrata. Mun kawo hadisin Ka'ab bin Ujrata a nan ba malam ya ce a hadisin Ka'ab bin Ujrata ya kawo ba. Ya ce to yana nuna mana gaskiya sai idan adalai ne, shine alal awwal din. Dan Allah ana ganewa, domin yana cewa a hadisin Ka'ab bin Ujrata Imam Tirmidhi ya ce wa fil babu ba ya ce a babun nan an mai an Ka'ab bin Ujrata ba, ai ban kawo shi ba ko? To a ciki cewa i faqama rajulani, sai wasu mutane guda biyu suka miƙe, zawa adalin, adalai. Kaga ya kawo mana kaidi kenan. Sai wasu mutane guda biyu suka miƙe, zawa adalin, adalai, sai suka ce mutumin kirki ne wannan, ko suka ce kai wannan mutumin banza ne. An gane? Kaga hadisi yana nuna mana kaidin me? Kaidin lalle a shaida ga mamacin ma sai an samu adalai. Ana ganewa? Eh, wannan shine abin da mafi yawan mutane suka tafi, ko shi ma Muhammadu ya tuba akan abin da ya tafi kenan. Fiqhu na uku, malam ya ce shin wannan yaban wai maza ne kare banda mata? Tunda mun ba mu ji ambatan mata ba. Mata ma in suka yabi mamaci da alheri ko suka yabe shi da kishiya alheri, shi ma yayi? Malam ya ce yayi. Kuma nan ba a sharɗanta wai lalle sai mata biyu ba, namiji ɗaya, kaman ami ne mala. Maza suka ambaci mutum da alkhairi, mata suka ambaci mutum da alkhairi yayi, ko suka ambace shi da sharri yayi, ko suka ambace shi su ma nan matan da sharri yayi mala. An gane? Yace sabanin shaida idan ta rayuwa ce, wannan ana magana ga mamaci ne. In ta rayuwa ce kaga ai ba a karɓar shaida ya mace ƙwaya ɗaya, lalle he biyu ko da shauransu. Malam yake cewa fiqhu na biyar, hal yanfa'u sana'u 'ala al-mayyit bil khairi? Shin an yabi mace mamaci da alkhairi, shin zai amfane shi? Ko da kuwa khalafal waqi'a, shine batun dazu da muka yi, ko da a zahiri ba haka ba ne, ba mutumin kirkin ba ne, amma sai aka yabe shi da alkhairi, shin wannan alkhairin da aka yabe shi zai amfane shi? An gane? Ko lallai yaban da aka yi mar ya zama daidai ne. An gane ko? A rayuwance daman ya aikata aikin alkhairin. Ana gane karatun da kyau? To a nan wajen shine malamai suka yi saɓani, fihi qaulani, akwai maganganu guda biyu da ulama ga malamai, duk Imamun Nawawi ya kawo su, ya kawo su malam. Amma ya ce asahuhuma, inji Imamun Nawawi, ya ce wanda suka fi inganci a cikin maganganun nan guda biyu, anna zalika yanfa'uhu, yaban nan da aka yi masa zai amfane shi, wa in lam yutabiqil waqi'a, ko da bai daidai da abin da yake faruwa ba a zahiri. Wannan sai mu ce Allah mun gode ma. Kaji mutum musulmi inda aka yabe shi ko da baya aikin alkhairi, ina fatan an gane, a waƙi zai amfane shi. Wannan shine mafi yawan maganar da tafi inganci da malamai suka faɗa. Magana ta biyu ita ce annahu mahmulun. Ba da ce lamun magana biyu bace ga malaman, suka ce lalle maganar nan ana ɗaukar ta ne alaman asana alaihi ahlul fadli, sai wanda mutanen kirki ma'abota daraja da ɗaukaka wajen Allah suka yi shi, to shine wannan yaban zai amfanar. Wa kana sana'uhum, kuma su ma din ya zama yaban nasu mudabiqan, yayi daidai li afalihi, ga aikin wannan bawan Allah, to fa yakunu min ahlil janna, sai ya zama dan aljanna ne. Wannan ita ce magana ta biya. Amma kaji malam ya ce ma wata tafi inganci ta farko. Malam shi ma a nan ya ce wal qawlul awwal, magana ta farko, huwa sahihul mukhtaru, ita ce gangariya wacce aka fi zaba, kamar qala Nawawi, kamar da Imam Nawawi ya faɗa.
Yace kala, ya ce walau kana la yanfa'uhu zalika. Muhammadu Itubi ne ke ƙara jaddada ƙarfafawa, ya ce domin da a ce wannan yaban ba zai amfanar ba, illa an yakuna amaluhu, sai lallai aikinsa yayi daidai da irin yaban da suka yi mar, da sai a ce yaban da aka yi mar bai da fa'ida ai, ko ai da haka za a ce to duk yaban da al'umman musulmai suka yi mana ba da fa'ida kenan. Ana ganewa shi abin da malamai suka tafi a kai kenan. Kai mun gode ma mun ai wannan yafi daɗi ai ko jama'a, ai yafi gardi yafi daɗi. Malam ya ce fiqhu na ainihin wato fiqhu na shida, hadisin Anas yana nuna mana lalle yaban nan ya zama ya dace da aikin mutum. Saboda me? Saboda dalilin cewa qad qubilat ilmukum. An gane da kyau ko? Wal ilmu a nan la yukhalifu alwaqi'a, shine ka'ida. A ka'ida mu a addini in ga an ce ilimi to yana daidai da faɗin albin da ya tabbata ne. To wai saboda ita ruwaya ana cewa Allah yana cewa na karɓi sanin ku ga wannan bawan Allah. To shi kuma a ilmancen an ce ilimi ba ƙarya ba ne, sai abin da ya tabbata shi ake cewa ilimi a ka'ida. Ko ka tambaye malaman usulu kaka yi sun ce ma al-ilmu shine ma wafaqa al-waqi'a, shi kuma jahilci abin da bai dace da abin da yake a waƙi ba, ba shine jahilci ba. Ilimi shine abin da yake tabbas, jahilci abin da ba tabbas ba. To wai saboda hadisin Allah cewa yake qad qabiltu ilmakum, na karɓi iya saninku. To ashe ilimin nan yana nuna abin da suka faɗa daidai yake da aikinsa. Sai Allah ya ce wa ghafartu lahu ma la ta'lamuna, na kuma gafarta mu abin da ba ku sani ba. Ashe wannan hadisi sai malamai suka ce yana daidai da me? Yana daidai da ilimi, yana daidai da faɗin waɗancan da suka ce sai ya yi daidai. Amma malam al-hafiz al-iraqi sai ya ce gaskiyar hadisin nan za mu iya ɗaukar sa a matsayin a shahada ake nufi, al-ilmun nan shahada ake nufi, saboda ya zo a wata ruwayar qad qabiltu shahadatakum. To kenan sai mu ɗauka ga ya koma maganin mutanen farko da suka ce ba sai ya dace da abin da ya yi muɗabaka ba. Idan aka ɗau ma'anarsa ba ilimi ba, in aka ɗau ma'anarsa shahada. Ana ganewa? Kai Allah ya saka musu da alkhairi. Malam yake cewa fiqhu na ƙarshe, wannan hadisi Imam Tirmidhi ya taƙaito mana ruwayarsa ne akan yabon alheri. Ai mun ji, amma hadisi ne dogo fa. Imam Bukhari da Imam Muslim din sun kawo shi a matsayin an kuma shige da wata gawar, ita kuma aka ambace ta da sharri. An gane shine a nan ma dai ya ƙara dawo da maganan nan, ya ce qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce innan nahaya, kun ga hadi dai an sabbul amwati akan zagin matattu, huwa fi haqqi ghairil munafiqi, in fa ba munafiki ba ne, dan kar ku ɗauka in munafiki ne ya halatta, wasairul kufari, in ba shauran kafirai ba ne, wa fi ghairil mutazahir bi fisqin, in ba wanda yake bayyanar da fasikancin sa ba ne, aw bidatin ko bid'a. Fa amma haula'i, sai ya ƙara dawo da maganar. Shi Imamu ai al-hafiz al-iraqi ne ya kawo wannan maganar, shine ya ƙara dawo da ita nan yake ƙare mana bayani. Kaga kwanan nan ma na ji ana ta cece ku ce ko akan irin wannan masalar ko ka gane ko? To kaga wannan karatun wata kila waɗansu ban sani ba ne, ai ga suna ta shiga abin da ban sani ba, ai bai halatta ba a zagi wanda ya mutu kaza kaza, ai ta ya halatta, amma da sharadi in ya shiga cikin irin waɗannan. In bai shiga ba shine cikin wancan hadisi, shine abin da malamai duk suka tafi akai. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Shine malam yake cewa hadisin nan yana nuna mana abahal ulama, malamai sun halatta giba fi sittati mawadi'a, a gurare guda shida. Don wannan giba ba giba bace, ma'ana mutum fasiki ne ko mai bayyanar da fasikancinsa ne ko ɗan bid'a ne, sai ka shige ko ya mutu ko ya raye shige, ya ce jama'a wannan ba ku kiyaye fasiki ne fa, wannan fa ku kiyaye, kun gan shi nan a ɗan bid'a ne fa, mugu ma kaza kaza. Wannan ba yi da mutane ba ne. Wannan yana daga cikin ainihin guda shidan da malaman suka toge ta, shine a nan malam ya kawo mana ita. Naga lokaci ya tafi ne, ko sai gobe mun dora an gane don mu kawo ta gaba ɗaya guda shidan. Ana gane da kyau, naga lokaci ya taho, sai mu tashi nan ɗin, don yana da muhimmanci mu san gibar da ta halatta da wacce bata halatta ba. An toge yin giba, an gane, a guri shida. Daga ciki dalilin da yasa ya jawo ma wannan karatun har Muhammadu al-Itubi ya waƙe mana guraren gasu ma ya kawo mana, gobe za mu yi shine an gane. Zaka ce ya za a yi mutum ya mutu sai a ce an yi da shi ya yi ko ba haka ba ne? To malamai sun toge wannan, bayi daga cikin yi da mutum. Ana faɗar haka ne don mutane su kiyaye shi.
Wannan ya halatta. In Allah ya gobe za mu ƙara bayani, don irin wannan matsala tana da muhimmanci a ɗan faɗaɗa ta yi bayani, don ka san irin wanda ya halatta. An gane, don ka faɗi aibinsa ba laifi ba ne, yana raye ko baya raye, don jama'a su kiyaye shi ne, kar su ɗauka mutumin kirki ne, su yi koyi da halayensa. Ina fata an gane. In ko ba haka ba ne, to sai a ce haramun ne. Mutumin kirki ne ka ce za ka yi da shi, to nan kuma ba inda ya halatta. In Allah ya yarda, ina ganin mu tsaya a nan don gobe mu dan fada da wannan abun. In ya so sai mu tashi babu ma ja fi sawabi man qaddama walada. Wannan tana da muhimmanci, wannan mas'ala. Allah ya datar da mu. Na ga ƙara tattauna ta ma a cikin ainihin Albaharul Muhidi ya faɗaɗa, inda hali sai mu ɗauko don mu zo mu ɗan tattauna. Allah ya sa mu dace. Abinda muka karanta, Allah ya sa ya amfanar da mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka jibinci lamarin mu. Fitintunu da suka dame mu, Allah ka ije mana. Allah, wannan fitintunu da suka dame mu na alamar tashin alkiyama, Allah ka ije mana. A je a kashe mutum shida, mutum bakwai, a tambaye ka me dalilin kashe su, ka ce ban sani ba. Annabi ya ce za a yi wannan abu, za a yi wannan abu a alamar ta a ƙarshen duniya. Mutum ya kashe mutum, a ce don me kashe shi, ce wallahi shi ma bai sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan babban bala'i ne, kuma shi yake jawo masifu da bala'i a doron ƙasa. Gashi nan kuma muna ta gani mala. Don haka sai mun tsananta da addu'a, an gane ko? Eh, da kuma koma zuwa ga Allah mu ma din mai ta istighfari. Dan in kaga masifu suna bayyana da bala'ai suna bayyana, an gane, kin komawa ne ga Allah. Allah ne yake jarraba mu, an gane, ya gani za mu koma. Kullum haka Allah yake ta bari. To mu ƙara koma zuwa ga Allah mai ta tuba, Allah ya ije mana wannan fitintunu, Allah ya ije mana wannan fitintunu. Irin waɗannan mutane ɓata gari ba maɓannata, Allah ka yaye mana su, Allah ka ɗauke su daga cikin al'umma, Allah ka ije mana su, Allah ka tsare waɗannan baiwa Allah da waɗannan bayan Allah. Allah ya gaggauta ɗaukar haƙƙi a kansu, Allah ya gaggauta ɗaukar haƙƙi a kansu. Ubangiji madaukin sarki ya tsare mu, ya tsare mutuncin mu, ya tsare imanin mu a duk inda muke, ya kare rayukan mu, ya kare mutuncin mu a duk inda muke. Ya Allah Ubangiji, ka gafarta mana, Ubangiji ka yafe mana, Ubangiji ka jibanci lamarin mu, Ubangiji mun tuba ka yafe mana, Ubangiji ya Allah mun tuba ka yafe mana, ya Allah mun tuba ka yafe mana, ya Allah mun tuba ka yafe mana, ya Allah mun tuba ka yafe mana. Allahumma rzuqna ittiba'a sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa ahina wa amitna wa ba'athna alaiha waj'alna min khiyari ahliha ahya'an wa amwatan, waj'alna min khiyari ahliha ahya'an wa amwatan, innaka sami'un qaribun mujibud da'awati برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Na dan shafa ko wani littafi da zan turo muku, yana da kyau littafin, sunansa Ahkamu Siyami, Su'alun wa Jawabun. Kun san tunda yanayi ya shigo na azumi shaura wata guda, yana da kyau wannan littafin a dan dudduba shi. An gane ko? Wani zai muka dan samu lokaci mu dan karanta, ina yin irin wannan, inda hali wataƙila zan dan tsamo ko wasu abu daga ciki, dan ana yi, annabi yana yi. Idan azumi ya zo yakan tana san da al'umma hukunce hukuncensa. To littafin gaskiya na ga yana da kyau. Akasari dan na tuttura muku a cikin ainihin PDF ɗinsa da shauransu. Yana da kyau littafin, sunansa Ahkamu Siyami Su'alun wa Jawabun. Allah ya datar da mu. A dudduba shi don a ƙara fahimtar hukunce hukunce na azumi. Allah ya datar da mu. Amin da rahamarsa.